To ni wa'annan in za su zo su zo, in ba za su zo ba in tafi mana, a'a.
Ranka daɗe, kaga Hindu.
Hindu?
Na'am, alhamdulillah, na ji daɗi wallahi.
Hindu, daga ina haka?
Wallahi hanyar ce ta ɓace min.
Kwana wajen biyu ana ta neman ki an rasa inda kika shiga?
To ke gaba ɗaya baki san nan dajin dodo bane, gaba ɗaya kika bi kika shigo nan dajin?
Yanzu dai duk ba wannan ba. A sa ta a gaba mu tafi da ita gida tunda Allah ya sa mun ganta.
To ai shikenan ranka daɗe, sai a sa ta a tafi ko?
Allah ya taimake ki ma mun shigo, Allah ya sa muka haɗu da ke, amma wannan jejin mai hatsari irin wannan?
Ya sai wani ja baya kike yi?
Lafiya?
Wayo Allah na!
Buge mun shi. Kaga shege?
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Allah gafarta malam, ina wuni?
Lafiya.
Wani lafiya?
Lafiya. Me ke tafa da ke?
To Allah gafarta malam, ni dai taimako nake nema a gare ka, yanda Allah ya taimake ka. Ina buƙatar son a cire min kishiyata daga gidana da suke tare da ni.
Handi in bani jo. To, wace da ta riga zuwa?
To Allah gafarta malam, ita ce. Ta riga ni shiga gidan mijin.
Dilla lake. Ita ce uwar gida?
Eh, Allah gafarta malam.
To. ‘Ya'yanki nawa?
To Allah gafarta malam, ni bani da ko ɗaya. Amma ita ce mai ‘ya'ya.
To. Idan za a kashe wannan aure nata, to fa biyu babu za a yi, ko ɗaya babu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
‘Ya'yanta nawa?
‘Ya'yanta biyu.
Dilla lake. To za a yi ba wa, babu ɗan, babu ƙani. Ke kin fita babu ko ɗaya ɗaya. Ita kuma tana da ‘ya'yan da za su ci gado.
To Allah gafarta malam, ba yanda za a yi mini dai, a yi mun ƙoƙari a fitar min ita daga gidan nan, ni kawai shine buri na, Allah gafarta malam.
Handi in bane ya. Ki je ki shawara.
To Allah gafarta malam. Shikenan, nagode.
Dille.
Sai ka ji ni.
Dille.
Nagode.
Ba fa zuba ido za mu tsaya muna yi ba.
A to. Tafiya da ya kamata.
To yanzu me shawara?
To ai ba maganar shawara ba ne. Gwara in tafiya za a yi a tafi tun yanzu, in kuma lokaci za a sa sai a sa lokaci mu sani ai.
To ai zancen shawara bai taso ba. Dacewa kawai abu dare a tafi. Ina ga shi yafi sauƙi.
A'a, gaggawa aikin sheɗan ne. Ya kamata mu tattauna a nan, sai kuma mu tafi gida mu yi shawara mu ga wanne mataki ya dace mu ɗauka a kai.
Kaga, ba wai wannan ba, mu tsaya muna tattaunawa ko wani abu. Kawai mu.
To su kaji me suka ce? Mu kuma yanzu me ya kamata mu yi?
Maganar ɗaya ce kawai, mu je gida mu yi shawara mu ga me ya dace mu ɗauki mataki a kai. Abin da zai ba mu dama mu samu riba abin da muke so mu ci.
To gaskiya dai hakan ya shine dai mafita.
Hakan shi nake tunanin, saboda ba zai yi mu yanke hukunci lokaci ɗaya ba, dole sai da shawara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Idan muka bari dodon nan ƙarar da su zai yi, kuma mu ma nan zai shigo ya ƙarar da mu. Wannan shawara na baka.
Ka zo da magana. Sai mu je gida gurin ƴan uwanmu mu ƙara ƙarfi da ƙarfe domin tunkararsa, sai mun nasara a kansa insha Allah ta'ala.
To shi ke.
Ina ganin haka ai shine zai fi ko?
Ba matsala. Yi haka.
Ba matsala. To kun ga wannan guri da muka zauna? Ba zama muka da mu huta ba, zama muka dana ba da shawara.
Gaskiya gaskiya.
Za mu zauna daga yanzu zuwa ƙarfe 4 zuwa 5. Insha Allahu ta'ala lokacin da dodon nan ya zo tafki inda yake shan ruwa. Kuma kaga insha Allahu ta'ala a wannan lokacin za mu rutsa shi.
Wannan
Dan ɗazuma na je na ɗan fara shan ruwa sai na ji warinsa ya tunkaro gurin. Yawwa, ina ganin insha Allahu ta'ala in aka bi wannan shawarar tawa ai kamar ta yi ko?
Eh, wannan shawarar ta.
To.
To bai yawa ba kuma?
Bai yawa ba. Bai yawa ba. Awa 2 kenan ai, mu ma za mu ɗan huta.
To ku ana ta zanzaga sai ku zo ku taru guri ɗaya ku zauna?
Ai daga kewayen muke mu ma nan.
Au.
Zaman da muke nan ba zaman hutawa bane.
Eh.
A'a. Zaman mu shawara ne, ka san yaƙi ɗan zamba ne.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa, tunda mun zaga yanzu da ranar ƙarshe shi ma yana can wani guri a ɗan. Daga 3, 4, 5 insha Allahu za mu je bakin tafki. A nan za mu rutsa shi na shan ruwa.
To mi bacci.
Bacci ya kawo ka?
To in ba bacci ba me za mu yi anan?
A wannan yaƙin.
Eh.
Ba hutu, ba gajiya, ba bacci. Sai mun yi nasara insha Allah.
To ina su yaya suke ne?
Yaya na san cewar idan yana buƙatar mu yakan busa wani abu mai ƙara tsiya. Shine yake nuna mar cewar yana fa ɓangare kaza.
Sabo da kaza control over.
Control, Cinnaka operation suna tare da kai suma.
Kawai a raba gado a bani kaso na.
Shi gado ba hauka bane.
Ko?
Ba mutumin da ya isa ya ce ga wani waje a cikin rabon gadon da Allah ya alƙur'ani bare ya gyara ko ya ƙara ko ya rage, babu shi. To ina fatan dai lafiya, ba dan halin ya miki ba ko?
Umma, 'yan sanda. Me kika yi musu su 'yan sandan?
To wannan jakar me ita aikansa aka yi da kuɗi, mahaukatan kuɗi a ciki. Sannan an ma kashe shi yanzu.
Mene?
Da wannan shekarun naka kai ba za ka taɓa yin hankali ba, haka kake so ka ƙare?
Ba shacen zan yi ba.
Akwai alamar tambaya a kanka. Me yake faruwa?
Gaba ɗaya sun bi sun lalata komi wallahi.
Gaya mana gaskiya ko mu ci kutumar ubanka mu fara ragargaje ka a nan gurin.
Me kika tabbatar kin sani game da wannan al'amari?
To ni dai jaka ce aka kawo. Na buɗe na ga babu kuɗi a ciki. Shine kenan dalilin kiran.
Aure zan yi.
Ba na so ya zama a ce akwai wani kullaci a cikin wannan aure da za ka yi.
Ko Umma, ita kishiyar nan ma wai mecece ne?
Ke ashe baki da hankali? Wai ke biki san mecece kishiya ba ne a rayuwa?
Tabbas kuwa.
Duk dai tsiyar ce a nan gurin.
Ko dai baki gane ni bane.
Baiwar Allah, lafiyan ki kuwa?
Ina buƙatar miliyan 3. Wani aure za ka yi kashe miliyan 3? Yaya ina nuna maka annabi kana rintsa idanunka, sai auren ma hana ni za ka yi?
Kar in tafi kuma in zo in yi laifi.
Haka Allah ya mai da kai? Ai tukunna ma baka ga komai ba. Dan iska azzalimi.
Aka ce ka mutu, ashe ƙarya kake yi, za ka gane kuranka.
Wallahi ɗana ba barawo ba ne.
Operation Q&R over.
A tarihinmu na 'yan sandan Najeriya, wannan shine tarihin da har yanzu ba mu gama cike shi ba. To yau ko za a cike shi. Ranar da za a ɗaura yarinya aure, ana shirin kai ta ɗaki amma ta kwana a can.
Don Allah dan annabi ku yi haƙuri. Wallahi ban san kuna nan ba.
Gida na ganka anan kai kadai.
Ana hana zaman taron nan, kowa ya ɗaiɗai.
To kana ganin hakan ba zai iya haifar mana da matsala ba ne?
Abin da zai ido zai haifar ya fi na ɗaukan mataki.
Na riga na furta kuma sun amsa, kawai ka je ka tunkare su.
Idan so ya kama zuciya, ido sai ya rufe, masoya su zamo ba sa ji, ba sa gani, kuma ba sa hangen me zai zo a nan gaba.
Ya kamata ku sani wanda ya kasa shi yake kwashe.
Wato dole bayan kula akwai kallo kafin aiki
kenan. Mai gida wanda ya gani sai dai kau da kai kenan.
White Space Entertainment Kano with collaboration Mai Majigi Entertainment suke gabatar muku da shirin
Wata 'yar talaka karatu kawai take. Zara, akwai mafita akan wannan lamarin?
Kin ga ya za a yi warware min wannan lissafin?
Malam bawa kuka hango ta ne kai ma.
Akaramakallahu, ai ni bana iya ganin nesa sai kusa, ina zan iya hange.
Wani So Film Series. Wani So tsararren labari ne na soyayya mai salon ragargaza tare da rikirkita tunanin kuma su kallo. Jarumar ta faɗa soyayya da Kirista aljihun baya ba tare da ta sani ba, a yayin da wani shahararren ɗan daba ya yi mata kutse a cikin rayuwarta. Sai ku biyo mu a cikin shirin Wani So.
Ba zan so a ce kai aiki ba dare ba rana.
To aiki ba dare ba rana Naziru, sai ki ce wata tahuna.
Ya kamata ka san abin da yake faruwa a gidanka kuma da gidan makota.
To Naziru, in shiga bijilin mana.
Wannan kuma ka shiga aikin da ba naka ba.
Gaskiya akwai babban lamari a ciki.
To da yin me?
Abin da nake so na ji yanzu, a ina aka kwana?
Executive producer by Lirwan Basir Sameku, producer Abubakar D. Sameku, DOP Hussein Bish, co-producer Ali Usman Mema Jigi, production manager Abdulrahman Ahmad Mechita, story, screenplay and directed by Ahmad Dorayi. Please subscribe to our channel YouTube Anahaka TV.
Kin ga?
Malam.
Ki fita daga idanu.
Da nakan da nasin ai duk ɗaya ne, ai ɗana kowa ne malam.
Ban taɓa ganin nayi gaba na da ba.
To kuma ka hana ka tsayar a to.
Na fuskanci lalle akwai wani lauje cikin naɗi. Akwai abin da ba kwa so a sani.
Wani So yana nan tafe.
Dodo dodo ba ni ce Zubaina ba, Zubaina tana can dutsen karan kuɗi. Jiki limi-limi kira ce ta azurfa, da ta yi dariya nono ne yake zuba, da ta yi murmushi madara ce take zuba.
Ce ta ba da ke nake ba, Zubaina nake nema in cinye ta.
Dodo dodo ba ni ce Zubaina ba, Zubaina tana can